Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri na mallaka. Mun zo muku da sabon laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Wannan sirri ne na mallakar miji, laƙani ne na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan mace matar aure da kike ta neman sirri na mallaka, kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Saboda wata matar auren za ka samu tana da miji, mijinta nan ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyin samu sosai. Amma kuma sai ka ga baya kyautata wa matarsa, baya kula da matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyin matarsa. Idan matar ma ta tambaye shi abu sai ya ƙi ya ba ta. Dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki, kuma alhali yana da shi ba ba shi da shi ba. Wata macen kuma za ka samu mijinta yana yawan wulaƙanta ta, yana yawan ci mata mutunci, yana yi mata dai abubuwa marasa daɗi. Kina yawan samun saɓani da mijinki, ko kuma a'a, kina da miji, mijinki sai ya ƙara aure. Tun da ya ƙara auren nan gabaki ɗaya ke ya watsar da ke, ya karkata kan amarya. To in har kina so hankalinsa ya dawo gare ki, ki wannan sirri insha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allahu. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar miji. Dukkan mace matar aure da kike ta neman sirri na mallakar miji, to albishirinki, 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 ga sirrin mallakar miji mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Kamar yadda muka faɗa, wata macen za ka samu mijinta, mijin nata attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samu sosai ba kaɗan ba. Amma kuma sai ka ga baya kyautata wa matarsa, baya kula da matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyin matarsa. Idan matar ma ta tambayi mijin sai ya hana ta. A dukkan abin da kika nema a wajensa baya baki, ke kuma kin rasa yadda zaki. To in har kina so ki mallaki mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kina so mijinki ya zama tafin hannunki, kina so mijinki ya riƙa sakar miki hannu, kina so duk abin da kika tambayi mijinki, duk abin da kika nema ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. Ake amfani da wannan sirrin. Za ka samu wata matar kuma yawan samun saɓani take yi da mijinta. To in har kina so ki mallaki mijinki, mijinki ya zama tafin hannunki, ki wannan sirri. Ko kuma a'a, mijinkin aure ya ƙara ya karkata kan amarya ya watsar da ke. To in har kina so ki janyo hankalinsa kanki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar insha Allah. Shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine, idan mace matar aure kina so za ki yi wannan sirrin domin ki ga kin mallaki mijinki, to da farko ne za ki samo farar takarda ki tanadin ta, za ki tanadi tawada. Sannan kuma sai ki tafi jeji. Idan kin je jejin nan sai ki ciro itacen lalle ɗanye. Idan kika ciro sai ki zo ki feƙe ya zama alƙalami kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, ke ma haka za ki ga tsakiyar hatimin nan ba a sa komai ba. To.
Za ki saka sunanki a sama, sai ki sa sunan mijin naki a ƙasa. Bayan kin saka, sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Yauwa, sunanki ke a sama, sunan mijin naki a ƙasa, sai ki naɗe ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ki ajiye ta sai ƙarfe 1n dare. Idan ƙarfe 1n daren nan sai ki tashi, sai ki yi alwala. Bayan kin yi alwala, za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan kin yi sallama, sai ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. Sai ki ɗauko wannan layar, sai ki ɗaura ta a saman carbinki, sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ƙad shagafa hubba da niyyar mijina wane", sai ki faɗi sunan mijin naki, da niyyar Allah ya mallaka miki shi, Allah ya mallaka miki mijinki, Allah ya sa ya riƙa miki dukkan abin da kike so, kuma duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa, Allah ya sa ya miki ba tare da wani gardama ba. Amma so kike irin ya dawo gare ki ko yawan faɗa kuke, zaki da ni, Allah ya daidaita tsakaninku. To kullum za ki wuridin ƙad shagafa hubba ɗin 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru manya guda uku, sai ki yanka, sai ki yi sadaka. Ita kuma wannan layar sai ki je jikin randa da ƙasa, ki tona rami, sai ki binne ta. To in sha Allahu za ki ga yadda mijinki zai riƙa sakar miki hannu, za ki ga yadda zai ta kyautata miki in sha Allah.